فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله؟ رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna ranar Juma'a ne wanda ya daidai da 9 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 10 shekara 2025. A zan yi tsokaci ne dangane da abin da aka samu na taron wasu ahzabu sababbi. Muna da sura a Ƙur'ani dama suranta Suratul Ahzabi, wanda ƙungiyoyi ne na kafiran duniya suka yi taron dangi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilin da yasa aka kira wannan surar da wannan sunan kenan, Suratul Ahzabi. To ga wanda yanzu yake neman ya gane addini na gaskiya wanda shi Allah zai karɓa, ga wanda zai ke so ya gane ma'aunan da zai fahimci suwa ke kan addini na gaske, to idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum yana da rabo, to lokaci ya yi, don ka san akwai abin da yake rabo ne. Tun ana haɗuwa tsakanin ‘yan Ƙadiriya da ‘yan Tijjaniya da ‘yan Ƙalaƙato da ‘yan Shi'a, yanzu hatta kai ga ana ganin cewa ya kamata a yi taron dangi a kan Wato Ahlus sunna hadda Kiristoci a gayyato su a matsalar da take da alaƙa da addini. Saboda mu a matsayinmu na Ahlus sunna, wallahi alfahari muke yi da wannan. Yin taron dangi a kanmu ya nuna cewa wallahi da ba ma kan gaskiya ba za a yi wannan taron dangin a kanmu ba. Kamar yadda ƙungiyoyin kafirai suka yi taron dangi a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Ahzab. So abin da nake so in fara da shi, da yake cewa zai ma Ahlus sunna ritaya, ai mu muka mai ritaya da waɗanda yake cewa za su haɗa a yi mana ritaya, kuma zan kawo dalilai. Domin lokacin da kake da wani ra'ayi ka dawo ka fara ribas, ka koma baya daga wannan ra'ayin, wannan yana nuna cewa kai aka yi wa ritaya. Yanzu wannan ɗaya daga cikin su waɗannan mutanen ya faɗa cewa duk wanda ya san abin da yake yi to ba zai taɓa zaunawa lafiya da masussuka ba. Gashi abin da ake cewa alhaqqu ma shahidat bihi.
Abin mamaki, Masussuka yana ta bawa 'yan ɗariƙa hanci, yana ta yaudarar su. Abin mamaki, Masussuka yana ta bawa 'yan ɗariƙa hanci, yana ta yaudarar su da sunan kyakkyawar mu'amala da zamantakewa.
Kaga wannan ɗan Ƙadiriya ne yana faɗar abin mamaki, Masussuka yana ba 'yan ɗariƙu cin hanci da sunan mu'amala mai kyau da sunan zaman lafiya.
a duk lokacin da
To bari mu ji.
Yake ta wawashe al'ummarsu. Kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa, a matsayinka na sufi, kana jira sai da Masussuka ya kai maka farmaki na kai tsaye sannan zaka zo ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin wannan kake jira sannan kai haka? Idan kai haka, to ka tabbata wanda bai ma san akan me aka ɗora ɗariƙa ba, bai ma san akan me aka ɗora sufanci ba. Shi Masussuka yana rushe ɗariƙa ne gaba ɗaya, yana rushe shi'a ne gaba ɗaya, yana rushe sunna ne gaba ɗaya. Ko me kake da'awarsa a musulunci?
To mu kaga abin da muke da alaƙa da shi shine sunnar manzon Allah, wanda mun san cewa addinin musulunci wallahi ba zai tsayi ba da Ƙur'ani a lokacin da babu sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya shekara 23 na annabta yayi bayanin Ƙur'ani da baki, yayi a aikace, a yi a gaban shi ya tabbatar a matsayin addini, wani ya zo ya ce ƙarya ne, sannan kuma mu ci gaba da zaman lafiya da wannan mutumin bai taɓa yiwa, don mu mun gane cewa addini zai rushe. Amma bari
yana rushe shi ne gaba ɗaya. Wata aƙida ce wacce babu wanda zai zauna da shi lafiya a kanta in dai har ya san kansa.
To alhamdulillah, kun ji ya faɗi cewa wata aƙida ce da babu wanda zai zauna lafiya da shi in dai ya san kansa.
a lokacin da yake
To mu Ahlus sunna sanin kanmu ne yasa ba za mu zauna lafiya da shi ba. Wa'anda kuma kaga yana wannan haɗakar da su, rashin sanin kansu ne yasa kaga ana wannan haɗakar da su. Kuma tabbas abin da ya faɗa zai kwashi mabiyansu, zai tura cikin wannan muguwar aƙidar ta ƙaryata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To alhamdulillah, muna gode ma Allah, mu Ahlus sunna. Wallahi wannan abin alfahari ne gare mu, mu sanin kanmu ne yasa ba za mu zauna lafiya da shi ba a lokacin da ya zo zai ruguje sunnar annabi wanda kuma tana da alaƙa da addini. Bari mu sake dawo da shi kaɗan baya mutane su ji. Bari mu ji.
Shi Masussuka yana rushe ɗariƙa ne gaba ɗaya, yana rushe shi'a ne gaba ɗaya, yana rushe sunna ne gaba ɗaya. Ko me kake da'awarsa a musulunci, yana rushe shi ne gaba ɗaya. Wata aƙida ce wacce babu wanda zai zauna da shi lafiya a kanta in dai har ya san kansa. A lokacin da yake rushe hadisi.
Kun ji, wata aƙida ce da babu wanda zai zauna lafiya da shi in dai ya san kanshi. To mu a matsayin mu na Ahlus sunna, sanin kanmu ne yasa ba za mu zauna lafiya da shi ba a lokacin da ya zo zai ruguje addini. Su kuma yadda kaga ana haɗakar da su, rashin sanin kansu ne yasa ake wannan zaman da ainihin wato su. Wannan shine abin da ke faruwa. Amma bari mu bar shi ya ƙara
sa me kuma ya wanzu gare ka? La shi la su wanda zai zauna da shi a ne gaba ɗaya, yana rushe sunna ne gaba ɗaya. Ko me kake da'awarsa a musulunci, yana rushe shi ne gaba ɗaya. Wata aƙida ce wacce babu wanda zai zauna da shi lafiya a kanta in dai har ya san kansa. A lokacin da Yake rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me kuma ya wanzu gare ka? La shehi, la sufanci, la ɗariƙa, baka da komai. Da haka ba zai taɓa yiwuwa daman ya ƙalubalance ku ba, ko kuma ya kakkausan zance gare ku ba ku 'yan ɗariƙa. Saboda me? Saboda al'umma ku yake wawashewa. Idan har ya yi muku kausassan lafazi, ta yaya zai wawashe al'umma ku? Ta yaya al'umma ku za ta saurare shi har ta jawo zuwa gare shi? Da haka abu ne yake da tunani da lissafi, ya san me yake yi.
To kun ji, saboda haka calculation yayi, ya fahimci ba yadda za a iya kwasar mabiyansu su yayi mu'amala da su mai kyau, shi yasa yake wannan mu'amalar da su. Kuma kun ji ya faɗi cewa ruguje sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ainihin wato yi. To yanzu ya tashi ya tafi Kano, an haɗu har da Kiristoci, wanda dama tuntuna akwai waɗanda yanayin kalamansa za ka fahimci cewa wakili ne na wasu a cikin musulunci, amma da rigar addinin musulunci. Yanzu lifafa ta ci gaba, arziki bana ya ci uban na dama, ta direba ta haifi mota yanzu. Kaga da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a da su 'yan Tatsini, yanzu taron ya haɗa har da Kiristoci, kuma duka akan wa ake taro? Akan al'ummar Ahlus Sunna, akan su ake taro. To yanzu zan ɗan yi walƙiya ne, zan ɗan yi flashin ne, zan haska a yau. Cikakkun bayanai suna nan tafe, za su taho da izinin Allah. Tambayar da muke yi daga cikin tambayoyi, gashi dai wannan kamar yadda na faɗa firiya da tafsir ne na Shehu Ibrahim yadda na kawo jiya. Wannan littafin babu yadda za a iya tsayu ta fuskar tafsiri, dole sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sannan zai tsayu. Gashi ana kallo. To yanzu ga wannan littafin, ana ganin littafin ai, ko in juya shi haka ko haka, sunansa Sauƙul Umma ila Ittiba'is Sunna. Gashi nan na Shehu Abdullahi Nuru Zaman Usman bin Muhammad, Shehu Usman Dan Fodiyo. A jiya na faɗa kuma ina da tambayoyi da yake cewa ritaya, wallahi mu muka mai ritaya. Yana maganar cewa taɓa janabin annabi ko iyayen annabi a gurin masussukan nan fa, shi fa bai yadda ba annabi yana da wani uba sunansa Abdullahi, bai yadda ba annabi yana da wata uwa sunanta Aminatu. Saboda in ya ce yanzu ya yadda annabi yana da wata uwa sunanta mahaifiya sunanta Aminatu, to yanzu abin da za a lizimta masa ya kawo ina ya ganta a Ƙur'ani. In ya ce ya yadda annabi yana da wani mahaifi sunansa Abdullahi, to ya kawo ina ya ga wannan sunan cewa sunan mahaifin annabi Abdullahi a Ƙur'ani. Idan ya ce ya yadda, to da'awarsa ta Ƙur'ani zalla ta rushe, yanzu dole ya yadda da wani abu wanda ba a cikin Ƙur'ani yake ba. In kuma bai yadda da wannan ba, ku kuma yanzu da kuka ce kun haɗu da shi ne don san annabi, ina matsayin wanda bai ma yadda da samuwar sunan mahaifin annabi ba Abdullahi ko sunan mahaifiyar annabi Aminatu? Muna buƙatar ku ba mu amsar wannan. Ita ce tambaya ta ɗaya. Domin abin da ke nuna cewa bai yadda da ma samuwarsu ba, yanzu cikin maganganun da yanzu ba ga wannan ba, yana faɗa cewa ai ba ma wani mutum Husaini, kawai don haɗa rikici ne, mutum ya jawo ayar mana, ina ainihin wato ayar take, ko wani abu makamancin wannan cikin maganganun da ya yi. In an yi magana, kowa ya san maganar da ya faɗa. Ya ce ba wani mutum Husaini, ƙarya ne, don haɗa rikici ne kawai, ina ayar take? Malamin shi Usman ɗan Gungu shi kuma ya ce a ina Allah ya ce akwai wani Husaini jikan annabi, a ina Allah ya faɗe shi? Sai ya kawo ayar in hiya illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, ya lafta akan ya ce sunaye ne kai waɗanda aka kirkira, ƙarya ne, ba wani mutum Husaini. To tambayar da nake so da suke cewa za a yi ritaya, yanzu ɗayan biyu, idan ya ce yana kare janabin annabi, daga cikin dalilai yana yaƙan wasu hadisai Saboda sun taɓa mutuncin iyayen ma'aiki, kamar yadda ya fahimta shi ko yake faɗa. To yanzu tambayar da muke yi, shi in ya yadda da wannan yanzu, shin ya yadda annabi yana da mahaifi sunansa Abdullahi? Ya yadda annabi yana da mahaifiya sunanta Aminatu? To in ya yadda da wannan, da awarsa ta Ƙur'ani zalla ta ruguje, don muna buƙatar sunan a Ƙur'ani. In kuma ya ce bai yadda ba, to ku ‘'yan ɗariƙa ta ɓangaren ku, me matsayin wanda ya ce bai ma yadda da samuwar wani mutum mahaifin annabi ba sunansa Abdullahi, bai ma yadda da samuwar wata mata ba sunanta, wato mahaifiyar manzon Allah sunanta Aminatu? Muna buƙatar ku ba da amsa. Abu na biyu, yana ɗauko littafin Bukhari da Muslim da duk littattafan sunan, sai ce bari ya mangare su. Shin kuna ganin cewa da malamanku yake cewa zai mangara, kuna ganin za ku yi haɗa kai da shi? Tsakaninku da Allah, da wa'yannan malaman da yake cewa zai mangara kuke jin ba komai ba ne, da malamanku suwa ke gaba ta fuskar shekaru da gabatuwa da yi ma addinin musulunci hidima? Abu na uku, yana cewa Sahihul Bukhari da Muslim littafi ne na ‘'yan ta'adda. Cikin maganganun da yake ainihin wato faɗa, yana cewa littafi ne na ‘'yan ta'adda, ba guri da ɗaya ba, gurare da yawa yana faɗar haka. Yana cewa littafi ne na ainihin wato ‘'yan ta'adda. To tambayar da muke, tun da littafi ne na ‘'yan ta'adda, cikin malaman da suka koyar da waɗannan littattafai a nan ƙasar, na san Malam Nasiru Kabara ya koyar da littafin Sahihi Muslim. Yanzu haka na san akwai wasu daga cikin 'yan ɗariƙu da suke karantar da waɗannan littattafan. Shin karantar da waɗannan littattafan su ma ta'addanci suke karantarwa a ƙasa kenan? Abu na huɗu, yanzu wannan littafin da na faɗa na ce Sauƙul Umma ne ila Ittiba'is Sunna na Shehu Usmanu. Shehu Usmanu a muƙaddimar littafin nan a farko, lokacin da ya kawo amma ba'du fa hadha kitabu Sauqul Umma ila Ittiba'is Sunna ko ila Ittiba'is Sunna, sai ya ce wa maqsudi, manufata, fi ta'alifi, wajen haɗa wannan littafin, Ihya'us Sunnatul Muhammadiyya, raye sunnar Manzon Allah, wa tasartu fihi, na taƙaita a ciki, li taqasur himami ahli zamani, saboda mutanen zamani na ina ganin himmarsu tana da taƙaituwa, ala iradil ahadith allati fassalat ijmalan ma fi hadith Jibril alaihi salam min al-islam wal ihsani wal iman wal ihsan allati hiya ad-din jami'uhu bin nazari ila al-ibadati. Da ya kawo wannan sai ya ce wala azidu alaihi illa ahadith al-jihadi, ba zan ƙara ba sai hadisan da za su yi magana akan jihadi, allazi huwa al-hafizu li hadha ad-din, wanda jihadi shi yake tsare wannan addini. Sai ya ce wa uridu fihi ahadith as-sahihaini, a cikin wannan littafin zan kawo hadisan Bukhari da Muslim. To a tambaya, shin su Shehu Usmanu da suka karantar da wannan littattafan a nan ƙasar, suka yi rubutu, suka yadda da su amintattun littattafai ne, su ma ta'addanci suka karantar, 'yan ta'addan ne? Sai ya ce al-Bukhari wa Muslim faqat. Sai ya ce li ijma'il ummati ala qabuliha, saboda al'umma sun yi ijma'i wajen karɓar littattafan nan, wali kauni lafzi riwayatul Bukhari akthar fihi min lafzi riwayat Muslim, saboda abin da zan kawo na riwayar Bukhari lafazin ya fi yawa saboda Muslim. Sai to in ishtaraka fi iradi muqdamihi fil ma'ana, ko da sun yi musharaka wajen zan kawo da yawa daga cikin abin da yake na ma'ana ne. Sai ya ce li kaunil Bukhari asaha min Muslim, saboda kasancewar Bukhari ya fi inganci akan Muslim, ala ma zahaba ilaihi jamhuru, akan abin da yau mafi yawancin malamai suka tafi a kansa. Sai ya ce wal kaunin riwayat al-Bukhari indi sama'an bi khilafi riwayat Muslim fa innaha kanat indi ijaza. Yace saboda riwayar Bukhari a guri na sama'an ji ne, amma riwayar Muslim a guri na ijaza ne. Tambaya ta huɗu kenan da za mu yi akan wannan. Shin Shehu Usmanu da ya rubuta wannan littafin Sauƙul Umma kuma ya nuna cewa ga matsayin hadisan Bukhari da Muslim, shi ma yana karantar da ta'addanci, shi ma ɗan ta'adda ne? Akwai buƙatar 'yan ɗariƙu ku ba mu amsa akan wannan ƙadiyyar da ya ɗauko. Maganan Da yake faɗa, wanda babu lokaci da ya kamata in ba da misali da matsala ƙwaya ɗaya kawai daga cikin matsalolin da yake ainihin wato tattaunawa a kansu akan irin waɗannan ainihin wato matsaloli ɗin da yake ɗaukowa yana ta tattauna su. Bari mu ɗauki matsala ƙwaya ɗaya yanzu, bari in ba da misali a kanta.
Kenan Qur'ani wahayin shi aka yo daga Allah ya ba Jibril, Jibril ya kawo Muhammad. To in ka tambaya shi kuma Sahihul Bukhari ya aka yawan zuwa bayan ƙasa, shi kuma in ka duba Tadribin Rawi shafi 52, shi Sahihul Bukhari asalin sunan shi shine Muhammad ibn Isma'il, shine yace yana cikin bacci sai yayi mafarki. Yace a mafarkin fa ka'annani waqifun bayna yadayhi, wai a mafarki sai naga kamar gani tsaye gaban manzon Allah. Yace wa bi yadi mirwahatun azubbu anhu, yace hannuna akwai mahuci ina mashi hirhita, a mafarki sai naga kamar haka nan. Yace da naga haka fasa'altu ba'dal mu'abbirin, yace sai naje na tambayi malaman tsubbu.
To kaga cin amana ta farko da ya ma ilimi a nan gurin. Bambanci tsakanin Ƙur'ani da sunna. Mun ce akwai wahayi biyu, akwai alwahayil matlu, akwai alwahayil maqru. Wannan ijma'i ne cewa karatun Ƙur'ani dole a koye shi shafawiyan daga bakin malami. Wannan yasa a farkon Suratul Naml da Allah ya ce tasim, sai ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudan wa bushra lil mu'minin alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Sai ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Sai ce ulaika alladhina lahum su'ul adabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Sai ce wa innaka latulqal qur'ana, kai kana karɓan karatun alqur'ani min ladun hakimil alim, daga wajen Allah mai hikima kuma masani. Wanda mun san cewa ba Allah bane ke zuwa ya karanta ma annabi Qur'ani kai tsaye, mala'ika Jibrilu ne, saboda la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kaga qira'a kenan, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Kaman yadda yace qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, da ban yi muku tilawa qur'anin ba, wala adrakum bi, da ban sanar da ku abinda tilawa ta kunsa ba, wanda ya nuna mana cewa akwai wahayi guda biyu. To amma nan gurin zan dawo in yi magana akan fassarar mafarkin da yake faɗa. Za ku ji. Shin da al-Imam al-Bukhari ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kakkaɓe masa ƙura, sai zamanto wannan kinaya ne na cewa zai nemi ilimin hadisi, duk abin da aka jingina wa annabi na ƙarya zai kawar da shi ya tabbatar da abin da yake na gaskiya. Wannan abu ne da dama ko da al-Imam al-Bukhari bai yi mafarki ba, wajibi ne ga wanda Allah ya sanar da su wannan ilimin su tashi su tabbatar da abin da yake ya tabbata na annabi, a tabbatar ta hanyar ilimi, wanda bai tabbata ba kar a tabbatar, kamar yadda babu wani mai kasuwanci da bai ƙoƙarin kiyaye ya gane kuɗin ƙwarai da kuɗin jabu wajen mu'amala da su. Amma na sake dawo da shi baya, za ku ji ha'incin da ya yi, ya fassara kalman almu'abbirina da cewa wai ‘'yan tsubba bokaye. Bari ku ji.
Ya ce faƙala li, sai ɗaya daga cikin malaman tsubbu ya ce mani, bai ba faɗi sunan shi ba, ya ce ɗaya daga cikin malaman tsubbu da na yi tambaya sai ya ban amsa. Ya ce anta tazubbu. Qala sa'altu ba'dal mu'abbirin, ya ce sai na je na tambayi malaman tsubbu.
Dala idan kana da alaƙa da ilimi koya yake, dala ana fassara kalman almu'abbirina da malaman tsubbu da bokaye, ko wannan cin amana ne da jahilci da rashin sani masu sukayi. Dan gashi nan ya zo cikin Qur'ani, wa qala al-maliku inni arani saɓa baqaratin simani, cikin suratu Yusuf da Allah subhanahu wata'ala ya kawo cewa yallaɓai yana faɗa, gashi nan bayan fassara mafarki cewa wa qala al-maliku, yallaɓai ya faɗa cewa inni arani, ni na ganni, cewa wa qala al-maliku inni ara, ni na ga saɓa baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijafun wa saɓa sumbulatin khudr kuntum lirru'ya ta'qi. Shine ma'anan ayar anan gurin. To kalman ya tambayi almu'abbirina masu fassara mafarki, kalman almu'abbirina Da ya ce kalma wai ya tambayi malaman tsubbu ko bokaye. Ga ta nan cikin Suratu Yusuf, in kuntum ru'ya ta aburu. Shin dama ana fassara ta in kun kasance kuna yin bokanci akan mafarki ko kuna yin tsubbu akan mafarki, ko dai ya zama jahilci ko cin amana, ba zai fita daga wannan ba. Amma bari mu ci gaba da jin shi har zuwa ƙarshe ku ji abin da yake faɗa.
Ya ce faƙala li, sai ɗaya daga cikin malaman tsubbu ya ce mani, bai ba faɗi sunan shi ba, ya ce ɗaya daga cikin malaman tsubbu da na tambaya sai ya ban amsa. Ya ce anta tazubbu anhul kaziba, kai ne za ka riƙa kare manzon Allah. Ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' as-sahih. Ya ce wannan shine dalilin da yasa na rubuta wannan littafi. Kai ka tuna mafarki ba, yanzu baka shayin mafarki kaga kamar kana wani wuri sai ka tashi kaga ba wurin kake ba. Wani ma zai mafarkin ga kuɗi da sai ya tashi ya ji bai da sis a cikin mafarki. To kenan yanzu duk wanda yake bin Sahihul Bukhari in ya ce zai ƙaryata bokaye to ya yi cin zalun, domin bokayen suka ba da shawara aka rubuta shi. Kuma duk wani tashin hankali da kake gani a bayan ƙasa, mun kawo hadisin a zuwan mu gane ai muka ce in akwai wanda zai tare gashi, akwai hadisi na jan hada na tsokana yana nan a cikin Sahihul Bukhari.
Kaga wannan shi yana nan, zan zo zan yi bayani akan wannan hadisin da yake magana annabi ya ce kar a fara ma Yahudu da Nasara sallama idan kun haɗu da su kuma yadda su zuwa ga hanya mafi kunci. Na farko dai da annabi ya je garin Madina ya rayu da waɗanda ba musulmi ba, ya ƙulla alaƙa da su. Da ya ƙulla alaƙa da waɗannan mutanen a halin da yake na yaƙi ne ake magana, ba halin da ake ana zaune lafiya ba. Sannan da Allah da shi da mabiyansa, wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani, ce alamtar ilal ladina nuhu anin najwa, baka ga waɗanda aka hana su aka ce kada su yi mitin ba, summa ya'uduna limanuhu anhu, sannan suka dawo abinda aka hana su aka ce kas su yi mitin akan shi suka ci gaba da yi. Allah ya ce wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'asiyatir rasuli, suna mitin akan zunubi da zalunci da kuma saba wa manzon Allah. Sai Allah ya ce wa idza ja'uka, in suka zo gurinka, hayyauka, sai su gaida kai bi malam yuhayyaka bihi Allah, da abinda Allah bai gaida kai ba. To muna so ya faɗa mana da Qur'ani wa idza ja'uka, wa'inda suka zo wajen annabi suwaye, sannan hayyauka bi malam yuhayyika bihi Allah, suna gaida kai da abinda Allah bai gaida kai ba. Me suke faɗawa annabi? Wanda in suka gaida annabi da abinda Allah bai gaida shi ba, wa yaquluna, sai su faɗa fi anfusihim, a cikin rayukansu suna ce laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu, wannan mutumin ai an ce annabin Allah ne, gashi za mu zo gurin shi mu mai gaisuwar da ba da shi Allah ke gaida shi ba, dan me Allah bai mana azaba ba? Allah sai ya ce hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir, jahannama ta ishe su sai sun ƙoni da ita, tudda ita ta zama ita ce makomarsu. To kafin ka zo ka ce wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani, to dawo Qur'anin ko yana kawo fitina, faɗa mana wayana mutane ne suke zuwa su je su yi mitin ɗin da akwai saɓawa manzon Allah, akwai zalunci a ciki, sannan kuma idan suka zo wajen annabi sai su gaida shi da abin da Allah bai gaida shi ba, ko mai suke faɗawa annabi? Muna jiran wannan amsa kuma ba mu buƙatar bayanin ka daga Ƙur'ani. Wannan na ɗan yi flashin ne a yau, a jira bayanai na zuwa za su zo da kyau. Magana ta ƙarshe da zan yi cikin bayanan da ya je ya yi a wa'innan tarukan, bayanan sun kasu kashi biyu. Akwai na wannan a
Ni Gideon Ogubanwo, ni ne secretary na CCN, CPFM, PFM, Second ECWA da kuma OAIC ga.
To wannan shine taron da aka yi wanda ya haɗa da Kiristoci, kuma duka manufar taron shine akan ahli sunna ya za a yi a murƙushe su. Sai mu ce Allah ya ba ku sa'a, iya abin da za mu faɗa kenan. Yawwa, abu na biyu da ya je gurin ya yi bayani na minti 9 da saƙon 40. A bayanan fa da ya minti 9 da saƙon 40 bai ja aya ko ɗaya ba a wa'annan bayanan da ya.
A minti 9 da saƙon 40 da yana bayani. Ku duba renin wayo da renin hankali. Shi yana da iko ya tashi ya tafi wani guri akan wata matsala, ya zauna ya yi jawabi na minti 9 a aya ba, bayani kawai yake yi. Sai ya nuna kwata-kwata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin su ba, bai da alaƙa da su kwata-kwata ainihin wato a rayuwarsa. Haka ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin wato ya yi karatu a guri kaza, amma shi lokacin da fassara Ƙur'ani yake yi ya faɗi wannan cewa shi ne wani an haife shi guri kaza. Yanzu mu ɗauki nasabar da al'imamul Bukhari ya kawo ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin Bukhari, wanda yana daga cikin ai abin da muka faɗa muka ce ita ce sunna ɗin. Mu ɗauki wannan abin da al'imamul Bukhari ya faɗa cewa mu ɗauki wannan abin da a wannan al'imamul Bukhari ya faɗa lokacin da ya zo yake faɗan nisbar annabi, ya buɗe babi, babu maba'athin nabi sallallahu alaihi wasallama, babin da ke maganan aiko annabi. Da zai faɗi nisbar manzan Allah sai ya ce huwa Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalibi bin Hashim bin Abdulmanaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Iyas bin Mudar bin Nizarin bin Ma'ad bin Adnan. Sai ya faɗi nisba har zuwa ga mutum 21. To yanzu shi masussuka yana da iko a kafe mai kyamara ya faɗi shi ne wane ɗan wane, an haife shi a guri kaza, ya yi karatu a guri kaza da guri kaza. Amma Imam Bukhari ya hikaito ya ruwaito nisbar annabi shine ɗan wane ɗan wane ɗan wane, ya ce ta annabi ƙarya kuma gaskiya ne. Dan Allah ina za a yi haka? Yanzu mu ahlus sunna muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yadda kuke ganin, in kuna ganin cewa akwai wata al'umma da in kun taru, kun dai san mutum ko giyarwa shi yasa a Najeriya yawan al'umman da suke yi, duk wanda ke ba Najeriya gudunmawa don ta zauna lafiya sun sani. Yanzu kamar ni da aka zo aka yi wani naɗin ƙarya, wai wane ne wane ne na zaman lafiya. Yanzu mu inda muke shiga da haɗarin da so yanzu inda muke shiga kowa yana kallo da yadda muke faɗi ka tashi don arewacin Najeriya ta zauna lafiya. Ta yi ba mamaki duk cikin waɗanda suka taru a irin gurin nan, inda za ka kira suka ce ku zo a je inda kuke shiga don neman ma Najeriya yadda za a yi ta zauna lafiya, wallahi ba wanda zai yadda a cikinsu. So da security da duk wani jami'in tsaro da suke da harkar bincike, su in ahlus sunna matsala ne ga zaman lafiyar Najeriya sun sani. Ahlus sunna ne kaɗai ke cewa duk yadda shugabanni suka samu matsala a yi musu addu'a mai kyau kar a tsine musu. Ahlus sunna ne duk ragowar 'yan bid'an nan za su zo su ziga mutane su ce a yi zanga-zanga. Ahlus sunna su zo su ce a'a ba za a yi zanga-zanga ba saboda ƙasa za ta rikice, an gani a guri kaza ya faru da guri kaza da guri kaza da guri kaza, zanga-zanga ba addini ba ce. Wannan shine. Saboda haka wanda yake cewa zai ritaya, kai da ka koma abin da ka ce ƙarya ne ka dawo ka ce ka yarda da shi, kai ne kai ritaya, kai aka yi wa ritaya, sannan kuma ka yi ma 'yan ɗariƙo ritaya da ka koma ku haɗa kai da su. Ka faɗa cikin karatuttuka ka ce ba ka yarda da ceto ba, kuma zan zo kan wannan maganan sai na danna murya ka kowa ya ji ka musa cewa baka yadda da ceto ba, kai ceto a gurin ka ƙarya ne. Amma yanzu ya tafi gurin 'yan ɗariƙa, ya je can yana maganan wai ceton iyayen annabi da waye da waye. To ai sai ka yadda akwai ceton ne sannan ma za ka yadda cewa za a cece sun ai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan haskawa muka yi, jama'a su jira cikakkun bayanai za su zo. Sannan in kana ahlus sunna, yadda kaga Allah ya faɗa can wancan gurin cewa allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wanda aka ce mutane sun taru ku ƙara ku ji tsoro. A'a, wannan taron da suka aka yi a kansu na dangi, Innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Wannan sai ya ƙara musu imani, wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan abin da kuka yi, babu abin da ya ƙara mana sai ƙara samun tabbas da yaƙini akan abin da muke kai na sunnar Manzon Allah, cewa abin da Bahaushe ke cewa yanzu ahli sunna sun riga sun zama kan ɗaki sai an taru. Wannan shine. Saboda haka wannan shine saƙon da muke faɗa. Ahli sunna sun san kansu, alhamdulillahi. Allah ya sa mu dace. Kuma akwai tambayoyi da zan zo zan tsara su, za mu ga yadda za a yi a ba da amsa waɗannan tambayoyi. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.